Hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta ce hauhawar farashin kaya a Najeriya ya sauka zuwa kashi 20.12 cikin ɗari a watan Agustan 2025. A cikin rahoton da hukumar ta fitar kan Consumer Price Index da hauhawar farashin kaya na watan Agusta, ya bayyana cewa adadin ya ragu da kashi 1.76 cikin ɗari idan aka kwatanta da na watan Yuli, wanda ya kai kashi 21.88 a cikin ɗari. Hukumar ta ce idan aka yi la'akari da shekara ɗaya kacal, hauhawar farashin kaya ya yi ƙasa da kusan kashi 12.3 cikin ɗari, inda a watan Agustan 2024 aka samu kashi 32.15 cikin ɗari. Rahoton ya nuna cewa hauhawar farashin abinci ya tsaya a kashi 21.87 a cikin ɗari idan aka kwatanta da bara, inda ya kai kashi 37.52 cikin ɗari. A matakin wata zuwa wata kuwa, farashin abinci ya tsaya a 1.65 cikin ɗari, bayan da watan Yuli ya kai 3.12 cikin ɗari. A cikin rahoton an bayyana cewa hauhawar farashi ya tsaya a 19.75 cikin ɗari, yayin da a karkara ya kai 20.28 cikin ɗari. Rahoton ya kawo jerin jihohi da suka fi samun hauhawar farashi a shekara, waɗanda suka haɗa da Ekiti, Kano da jihar Oyo. Jihohin da suka fi samun sauƙin hauhawar farashi kuwa sun haɗa da Zamfara, Anambra, Enugu. A ɓangaren abinci kuwa, rahoton ya ce jihohin da suka fi hauhawar farashi a shekara sun haɗa da Borno da Kano da kuma Akwa Ibom, yayin da Zamfara take 3.20 cikin ɗari, sai Yobe take 3.60 da Sokoto da take 6.34 su ne waɗanda suka fi samun sauƙi a hauhawar farashi.